Yaran nan 'yan midiya, 'yan midiya, yaro ya fito ya tasa wani babban malami a gaba don kila ba manufar shi ɗaya da malamin ba, ya zazzagi malamin nan yadda ya ga dama. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar, muna mashi addu'a Allah ya ƙara mai lafiya. Ranar Laraban nan ya kira mu meeting Sokoto, muka je muka zauna da shi akan ire-iren waɗannan ɗabi'u. A matsayin shi na shugaban sarakuna na wannan ƙasa baki ɗaya, yana ɗaukar mataki irin nashi na a ga an kawo ƙarshen waɗannan bala'o'i. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda na ambata ɗazu, cikin waɗanda muka je gaban mai alfarma Sarkin Musulmi da su har da shi mai girma Sanata Shehu Buba, amma ya je ne a ƙarƙashin wata ƙungiyarmu da muke da ita, Supreme Council for Shari'a, wadda yake a ƙarƙashin wannan leman ya je, kuma aka tattauna irin wannan. To ‘yan uwa al'ummar musulmi, mu ta addu'a, mu ta addu'a. Wannan bala'i ne aka ƙirƙiro mana da shi don a ƙara raba kawunan mu. Bala'i na gaba shine yaran nan ‘yan midiya, ‘yan midiya. Yaro ya fito ya tasa wani babban malami a gaba don kila ba manufar shi ɗaya da malamin ba, ya zazzagi malamin nan yadda ya ga dama. To shi ma an yi kira kuma an tattauna, an faɗi illar abin. A riƙa kama sunan magabata ana zagin su, ana aibanta su, ba daidai ba ne. Duk da na yi wannan jawabin a wani darasi, sai na ga wani yaro ɗan bana bakwai mai ƙoƙari, Allah ya saka mai da alkhairi, yana bayani, yana raddi, ai wajibi ne ya malamai, almajiran malamai su kare malamai su, su wane ne su. Ai ba ce kada ka kare malamin ka ba, kare shi, amma don Allah, don girman Allah, in ka tashi ba shi kariya, ba shi kariya a inda yake da gaskiya. Ba shi tsaron, ba shi kariyar, kare shi a inda yake da gaskiya. Amma mu Alƙur'ani muke bi, shine syllabus namu. Allah ya yadda ka kare shugabanka, ka kare malaminka, ka kare duk wanda za ka kare, amma kare shi akan gaskiya. Allah ya ce ha antum ha'ula'i, ga ku ya ku wannan waɗannan masu ba da kariyar, jadaltum anhum fil hayatid dunya. To mun ji a nan duniya kun kare su, to idan alkiyama ta tsayu, faman yujadilillahu anhum yawmal qiyama, to waye kuma zai iya fito na fito da Allah ranar tashin alkiyama? Aw man yakuna alaihim wakila, ko waye zai iya zama lauyan su gaban Allah idan alkiyama ta tsayu? Babu. Dangane da wannan, ana so ka ba malaminka ko shugabanka ko wani naka kariya, amma kare shi akan inda yake da gaskiya. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, kan ƙiyayya da wani, wani ba malami na ba ne, wani ba shugaba na ba ne, kada irin wannan tunanin da wannan ƙiyayya ya sa ku kasa yin adalci. I'dilu, ku riƙa yin adalci, huwa aqrabu littaqwa. A waccan aya kuma aka ce da ɗan uwanka da babanka da mahaifinka da waye.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله.
Shaidu tsayayyu masu gaskiya.
ولو على أنفسكم.
Ko a kan kawunan ku ne, ku faɗi gaskiya.
أو الوالدين والأقربين.
Ko iyayenku ne ko ‘yan uwanku, ku faɗi gaskiya.
إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما.
In yakun ganiyan, in wanda za ka ba kariyar ganiyan ne, mawadaci ne, kakan ɗan raɓo baka ɗan abinci na yau da kullum, to ƙyale shi, fallahu aula bihi.
Koko dan kada abincin ya yanke. Au fakiran, in kuma fakiri ne, a ce Allah sarki, ai dan an ga bayi da kowa shi yasa ake so. Shi ma fakirin ba ƙaramin kyalle bane, ƙyale shi. Wallahu aula bihi, Allah shi yafi. To irin wa'innan abubuwan shi ake so mu bi mu gyara.